Wanda ya ɗauke ki a duniya ya raɗa miki asalin sunanki, shi ne wanda yake son ki fiye da yadda kowa yake son ki a duniya, bayan ni da na haife ki. Ba zan iya tursasa sa ba, saboda ya yi iko a kanki. Ya zartar da wannan hukuncin ne saboda ya tabbatar da babu wanda zai iya yin hakan a kanki bayan shi. I'm sorry, my princess. Amma ni ma duk yadda nake ƙin wannan auren na san ba zan sauya komai ba, tunda ya riga ya rataya miki igiyoyin aurensa a kanki. Haƙuri za ki yi mu rungumi wannan sabuwar ƙaddarar mu ga inda za ta kai mu tukunna, kafin Allah ya kawo mana mafitarta. Sake fashewa da wani sabon kuka mai tsananin ƙona rai da zafin zuciya da take jin kamar zuciyarta za ta kama da wuta. Kallonta Hajiya Zainab take yi, idanuwanta na ƙoƙarin tsayar da nata hawayen. Ta sake kamo ta za ta yi magana, Amal ɗin ta girgiza kai a hankali. Tana ƙoƙarin tsayar da nata hawayen ita ma ta ce, "Mommy, ba za ki iya ɓata masa ba ko ƙuntata masa, shi ya sa ba za ki iya cewa ya sakar miki 'yarki ba? Wane matsayi ne yake da shi a cikin zuciyarki wanda ya fi na ni 'yarki da kika haifa? Shi ɗin fa ɗan maƙiyanki ne waɗanda ba su taɓa son ki ba bare ƙaunarki." Cikin tsawa da hana bayyanar da zafin maganar tata ta katse ta da cewa, "Shut up, Amal. Hankalinki zai ɓata ne saboda auren dole ya fara a kanki ne? Ba ke ce farko ba, ba kuma za ki zama ƙarshe ba. Aƙil ya aure ki ne saboda ya isa da ke. Ko ni da na haife ki ba zan iya hana sa ba bare ke da aka haifa ɗin. Idan ina da ikon warware auren za ki ma san an yi ne? Da tun lokacin da aka ɗaura zan sa a warware ɗin. Kar ki bari ɓacin rai ya sa na ga laifinki, sweetie. Ki yi haƙuri, na san ta ko'ina babu inda aka kyauta miki. Amma Aƙil na da matsayi da girma a rayuwata da zuciyata da ba ke ba, ko ni ya aurar wa wani ba zan iya bijirewa ba. Duk tsanata kuwa da abin bare ke. Na ce miki komai zai daidaita. Zan samo mana mafita a kan lamarin amma ba irin wannan da kike tunani ba." Sassauta muryarta ta yi cikin sanyi da kulawa, tare da ƙauna da soyayyar 'yarta tana kallon yadda Amal ɗin ke kallon ta, kamar yau ta fara ganin ta. Cike da mamaki da tsoron irin ƙaunar Aƙil Asad mai tsananin girma da take hangowa cikin idanuwa da kalaman mahaifiyarta. Wace irin ƙauna ce wannan mai tattare da mamaki da tsoro da baƙin ciki tare da kishi take ganin mahaifiyarta na wa ɗan matar da ta san a duniya ta fi ƙaunar masifa da hasara a kan Zainab ɗin? Kasa cewa komai ta yi saboda sanyi da jikinta ya yi na ganin abin da yake neman shallake tunaninta. A hankali ta saka bayan hannunta ta share hawayenta da ke gudu sun kasa tsayawa. Ta buɗe baki a hankali ta ce, "Mommy, mai yasa kike son sa da yawa haka?" Rufe ido ta yi ta buɗe tare da miƙewa ta nufi ƙofa ta fice. Saboda ta san Amal ba za ta taɓa yarda da komai ba cikin sauƙi. Bare su nutsu su samo ganin inda hanyar ɓullewa take gare su da wannan auren, kamar yadda ta san mutuwarta dole ce. Ta san Umma da Umman Aƙil ɗin ko da za su rasa lafiyarsu ba za su yarda da wannan auren ba, bare har a yi tunanin mafita a natse. Masifa ce a ƙasa ta sani. Za su tashi tsaye da kyau su tabbatar da wannan auren bai ɗaga daga inda yake ba. Ko da za su rasa komai ba za su taɓa karɓar 'yarta a matsayin matar Aƙil Asad ba, ba zai yiwu ba. Idan har ba zai warware auren ba to ita ma ba za ta yarda 'yarta ta bar gabanta ba, ta je ko'ina sai ta ga yadda iyayensa suka tarbi auren tukunna. Sai ta gama ganin kalar haukar da ta shige su a kan auren. Saboda suna taɓa mata yarinya wannan karon rigimar da ake neman magancewarsa za ta gama girmama, ta zama wani abin kuma. Ita ba ta da damuwar duk yadda duniya za ta ji sunanta ya lalace, saboda daman ƙaurin sunan ne da ita. Aƙil Asad ɗin kawai take ji kada duniyarsa ta koma abar bugawa a jarida ko da yaushe. Amma tunda kusan hakan kowa ya zaɓa ba za ta ƙuntata rayuwarta ta ƙuntata ta 'yarta ba. Aure dai an ɗaura, to za ta zuba ido ta ga abin da zai biyo baya daga gare su. Ficewa ta yi ɗakin ta bar Amal wacce ita ma kukanta ya tsaya, saboda abin da ya tsaya ya danne mata zuciya a kan yadda Momin ta zaɓi kasa baƙanta ran Aƙil Asad a kan nata. Ba za ta sake maganar komai a kan auren ba, tunda ba ta ma yarda da auren ba. Don haka su da suka ɗaura sa ji da maganar. Amma babu wani aure da za ta ɗora wa kanta. Bayan fitar Momin kasa taurin rai ta yi, Wani sabon kukan ya yunƙuro mata a hankali, saboda an riga an yi mata wata irin cuta da illa a rayuwa. Ko da an warware, saboda har abadanta Aƙil Asad shi ne wanda aka san ya fara aurenta. Kuka take yi a hankali, jikinta ko'ina yana ɗaukar zafi da mutuwar jikin. Momi na fita kai tsaye falo ta samu Uncle Lulu da ke ta amsa wayoyin taya murna babu ƙaƙƙautawa daga mutanen da duk sai daga baya suke samun labarin ɗaurin auren. Wasu kuwa kiran da suke yi don tabbatar da labaran ne cewar da gaske Aƙil Asad ne ya yi nasarar auren Amal idon Nerar da suka yi ta burin aura don cike burinsu na mallakar ta, ta zama tasu, saboda son da kusan duk suke mata da sha'awar aurenta.
Uncle Lulu kallon Hajiya Zainab ya yi wadda ta zauna kusa da Siddi ta kalle ta ta ce, "Ki kula da 'yar uwarki, tana cikin damuwa da zafin zuciya sosai. Ki rarrashe ta, kada ta saka wa kanta damuwa ta jawo wa kanta ciwo. Insha Allah komai zai daidaita." Ajiyar zuciya Siddi ta sauke a hankali tare da kallon Momin ta ce, "Ok Momi, amma don Allah kada ku takura ta akan komai na maganar auren yanzu. Kuma ni na kasa gane mai yake faruwa ga baki ɗaya. Kamar na yi shekara ba na tare da ku, na dawo na tadda wannan rikicin da shigowar Aƙil Asad rayuwarmu kai tsaye. Momi, akwai abin da ya kamata na sani?" Girgiza mata kai ta yi tare da cewa, "Baby, babu abin da ya fi kulawa da 'yar uwarki yanzu. Saboda tana buƙatar ki, ke da Farida. Ku ne abokan shawararta, don haka ku yi ƙoƙarin ɗan tausarta, kada ta saka wa kanta damuwar da za ta saka ni wani hali." Ba zan iya ba. Ni ma wallahi wani halin zan shiga. Ajiyar zuciya Siddi ta sake saukewa tana cewa, "Ok Momi, amma kuma please ku yi abin da ya kamata, kar a sake kawo maganar komai yanzu, a bari ta gama ji da maganar auren tukunna don Allah." Gyaɗa mata kai kawai Hajiya Zainab ta yi saboda ba za ta iya doguwar magana ba, saboda kanta da ke neman juyewa saboda tsananin azabar ciwon da yake mata. Komai ya cakuɗe mata a rana tsaka, ba ta ma san yaya za ta yi ba. Ba ta da wani sauran tunani da ya wuce ta watsar da zancen ita ma ta yi ta kanta da 'yarta, saboda neman juyewa da kan suke yi a kan wannan sabon lamarin ba tsammani. Tana buƙatar natsuwa ita ma ta dawo kanta, don tana ji hawan jini ma kawai ya isa ya gama da ita, idan ba ta koyi nutsar da kanta a kan masifar su Umma ba, tunda ƙarfi da yaji sun dawo rayuwar juna. Shi kansa Uncle Lulu ganin za su ɗora wa kansu ciwo a banza su zo a yi biyu babu, gwara su nutsu su bi komai a hankali, kamar yadda shi uban gayyar babu ta inda ya damar da kansa, ya tattara kowa da wahalarsa ya zuba musu ido. To su ma za su zuba idon, amma dai babu maganar wani tarewar Amal gidansu a yanzu. Ko da ya yi magana, shi ne maganar da Hajiya Zainab ta tsaya a kai kawai. Likita aka kira mata ta zo gida ta duba ta, saboda kanta ya tsananta ciwo sosai. Magani da drip aka ɗaura mata, take barci ya ɗauke ta mai ƙarfin gaske, saboda shi ne kawai zai saukar da nauyin kanta da ciwonsa. Siddi da Anty Farida duk yadda suka so Amal ta bari su zauna su yi magana da ita, rufe ɗakinta ta yi, ba ta buƙatar kowa. Kaɗaicewa kawai take buƙata saboda kukan da ta sha mai tsananin gaske, wanda sai daga baya ta ji haushin kanta ma da ta tsaya rufe kanta a ɗaki tana kuka, a kan wanda ya nuna babu abin da ya dame sa da duk halin da kowa zai shiga a kan lamarin. Tashi ta yi ta nufi toilet ta tuɓe ta yi wankan da duk wunin ranar ba ta yi ba, saboda yadda ranar ta zo mata a juye. Wanka ta yo ta fito a natsuwarta sanye da bathrobe ash. Ta nufi gaban miro ta zauna tare da ƙurawa fuskarta a cikin madubi ido. Tana kallon yadda fuskarta ta yi jajir saboda kuka. Ga ta fara, don haka sai ta yi ja ko'ina. Idanuwa kuma sun kumbura kamar ba ita ba da ta tsani kumburin fuska ko da na barci ne. A hankali ta sauke numfashi har lokacin idonta a kan fuskarta da take mata zafin kalla. Yanzu ita ce ke yi wa namiji kuka haka? Haka ta fita hayyacinta a wuni ɗaya? Aƙil Asad, duk zafin kanka da jin kanka za ka iya mallakar Amal idon Naira. Kake gani? Me kake ɗaukar kanka? Kana da komai da za ka mallaka macen da ka ga dama kake gani? Amal Sanda ba irin taka ba ce, saboda ni ce nake juya namiji ba shi ne ya isa ya juya ni ba. Da har za ka ɗora min aurenka ba tare da sanina ko yardata ba. Mai ta ɗauka a hankali ta fara shafawa jikinta tana ɗauke kallonta daga kan fuskarta. Tana gamawa riga da wando ta saka ta ɗora doguwar hijab a kai ta yi sallar azahar da ta wuce ta.
Tana idarwa ba ta bar gurin ba aka yi sallar la'asar ta miƙe ta yi. Bayan ta gama sallah jiki ba ƙwari ta zare hijab ɗin ta maida ta dawo ta zauna kan sofa, tare da janyo wayarta da ta kashe ta kunna. Saƙonnin da bata gama buɗewa ba ɗazun ta sake cin karo da su a cikin notification ɗinta. Deleting nasu ta yi gabaki ɗaya ba tare da ta buɗe su ba. Sarai sun san waye mahaifiyarta da sunanta a kan harkar, kuma sun san kuma waye Aƙil Asad, don haka suke mamakin yadda aka yi wannan haɗin combination ɗin. Duk da sun san Aƙil Asad yana cikin waɗanda su ne kawai za su nemi auren Amal idon Naira 'yar Zainab idon Naira. Babu wanda ta amsa saƙonsa sai kawai ta kuma kashe wayar, tare da jefarwa a kan gado. Ba ta fito ba har dare, tana ɗakinta. Sai dai Bilkisu ta kawo mata abinci mara nauyi, wanda shi ma ba ta ci ba. Haka ta wuni tana yaƙi da zuciyarta da ke ta karyewa da kuka, wanda take hana kanta saboda ƙin yarda ita ce a ƙasan. Haka ta kwanta ba tare da kowa ya ganta ba. Su Siddi da Anty Farida sun yi magiya da rarrashi a kan ta saurare su ma, amma sam ta nuna ba ta buƙatar ko kalma ɗaya da ta danganci auren dole. Dole suka bar ta ta sauko tukunna. Hajiya Zainab ma ba ta farka ba sai dare. Zuwa lokacin kuma kanta ya ɗan sake sosai ta dawo hayyacinta yadda ya kamata. Don haka ita ma wankan da ba ta yi ba a ranar ta shiga ta yi tare da alwala ta fito ta yi sallolinta. Siddi ce da kanta ta kawo mata abinci cikin kulawa ta ci ta sha magani. Ta tambayi Amal ta sanar da ita tana lafiya amma dai tana buƙatar space. Shi ya sa kowa ya bar ta ta sauka tukunna ba tare da an takura mata ba. Ajiyar zuciya Hajiya Zainab ɗin ta sauke, tana fatan kan Amal ɗinta ya sake kamar yadda nata ya sake mata. Take jin sa yanzu babu wani ɗaga hankali da tashin hankali. Aƙil Asad daga asibiti very late ya isa gidansa, ba tare da ya je ya dubo Umma ba ya shigewarsa. Saboda kusan komai Ummansa ke a kai, Umman ce jagorar kowace irin aikin rashin larurarta. Securities ɗin gabaki ɗaya a ɗan kame ba tare da zaƙewa ba suka yi congratulation nasa a kan auren da ya yi. Saboda lura da suka yi auren da alama yana tafe da hargitsi. Duk da suna tunanin ko madam ɗin tasa ba lallai ta sani ba, don ƙila ita ma ta some kamar su Hajiya Maryama ɗin. Kamar yadda labari ya zo musu daga wasu daga securities ɗin gidan da aka raba, wasu ke gadin wancan gidan nasu inda aka yi ɗaurin auren. Bilkisu da ke zaman ɓoyon kai ita da 'yarta, saboda su Umma da ta san suna jiran samun lokacinta ne, don sosai ta ga ɓacin rai da fushin da suka yi a kan abin da ta yi. Hakan ya sa ta kama kanta a guri ɗaya ta yi ƙaryar rashin lafiya ita ma ta lafe ita da 'yarta. Suna jiran ƙurar ta lafa su ji inda aka tsaya idan an yi watsi an rabu har abada tsakanin su Umman da idon Naira da 'yarta. Mufida a ranar da safe kamar almara ta ga bayanin auren Aƙil Asad ɗin na yawo. Amma ba ta wani damu ba saboda tunaninsu wancan zancen ne ake ta yawo da shi har lokacin, saboda sun san babu ta yadda za a yi ya yi auren da ake faɗan ba tare da sanin familinsa ba. Bilkisu da Mufida ta faɗa mata ita ma ba ta wani damu ba, kai tsaye ta ce, "Yanzu ba na buƙatar wahalar da kaina da damuwar komai, saboda su Umma suna yaƙin ne amma ni ce mai ƙaruwa da hakan. Ban buƙatar saka wa kaina rashin sukuni a kan idon Naira da duka kwashe-kwashenta, saboda na san su Umma har abada ba za su yarda da alaƙar ta 'yarta ba. Don haka ni hakan ma ya mun, ba damuwarsu gabana yanzu ta mijina zan yi. Don ko sunan wata Maryama ba zan bari a riƙa faɗa a gabansa ba tunda an yanke alaƙar tasu." Mufida ma cikin son komai da Ummanta ta faɗa ya tabbata ta ce, "Amal idon Naira ita ce damuwata ni. Ko inda Daddy na yake ban ƙaunar a ce ta sake bi. Bare, wallahi Ummi, da mun san haka abin zai zama da zamewa kika yi ta auri Uncle SSG ma. Can su da suka saba da duka wannan tashin hankalin su ƙarata. Ni dai wallahi ko alaƙa da aka ce mamanta na da da umman Daddy na, na ji ciwo da zafinsa, tare da baƙin ciki mai tsanani a kan hakan. Na yi takaici da baƙin cikin haɗa jini da ita ko yaya ne." Bilkisu ambatar sunan gidan Nafi ya sa ta haɗa fuska tana jinjina kai. Mamakin Nafin na sake kama ta. Don kuwa duk wannan rigimar da ake yi ta kasa kiranta ko zuwar mata. Bayan ita a lokacin nata yaƙin ita ce ta tsaya mata. Za ta yi lokacinta daga baya idan ta samu kanta yadda ya kamata.
Rashin ganin Aƙil tun da safiyar ranar ya sa ta kiran wayarsa, cike da narke murya ta fara magana. Ya dakatar da ita ta hanyar ce mata yana asibiti, Umma ba lafiya. Da mamaki sosai ta ce, me ya samu Umma? Shi ne ban sani ba har Umma na asibiti. Wane asibitin ne? Zan zo yanzu tare da Mufida. Cikin rashin son jan zancen ya ce, kar ki zo, ba wani sabon ciwon ba ne. Hawan jini ne da kuma zuwan abu, ki mata addu'a kawai. Doctors ma sun ce kada a dame ta, hutawa kawai take buƙata. Ni ma ga ni nan dawowa gidan zuwa anjima. Tana kashe wayar numfashi ta sauke tana mamakin ciwo har sosai haka, amma ba ta sani ba. Ɓangaren su Umman ta shirya ta nufa cike da sanyin jiki da ke nuna ba ta da lafiyar ita ma. Gaida Umma da ke kwance ba lafiyar ita ma ta yi, za ta yi magana Umman ta ɗaga mata hannu. Da hannu ta nuna mata ba ta son magana, don Allah ta tafi ta bar ta sai ta dawo daidai tukunna. Da mamaki Bilkisu ɗin ta sake kallon Umman tana cewa, to lafiya dai kuwa? Ni hankalina ya tashi kuma da rashin lafiyar tamu duka. Ni ma fama nake yi da kaina, da ƙyar na iya tasowa na zo. Ko kallonta Umma bata sake yi ba sai ma wani kallon da ta sakar mata. Tana da tabbacin Bilkisu ɗin ba ta da labarin auren mijin nata. Don haka ita ma sai ta ƙi faɗa tana ayyanawa da ba 'yar Zainab ya aura ba, da wallahi ƙyale su za su yi da auren su yi maganin Bilkisu ɗin. Amma ko yanzu wallahi sai ta san abin da ta yi, bari dai su samu kansu, su fara yakice Zainab da jininta a tare da su, kafin su yi lokacin nata iskancin da ta yi musu. Ganin ba fuska ya sa Bilkisu tashi ta yi tafiyarta. Kai tsaye girki ta sa aka yi na musamman, da kanta ta jera su a dining ɗin babban falonsu da ya raba samansa da su. Bayan sallar magariba ta fito fes cikin adon riga da siket na atamfa da suka yi mata kyau. To masu saurare, bari mu dakata a nan.